Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku irin sallama irin ta addinin Musulunci. Ni ne ciyama ɗin 'yan albasa na Sabo Owode. Kasancewa muna lafiya.
Ɗan takaitaccen tarihin ka kaɗan.
To, tarihi, alhamdulillahi, akwai takaitaccen tarihi da za a faɗa ɗan kaɗan. Ni Alhaji Bala, ciyaman ɗin 'yan albasa na Sabo Owode, a garin Kano aka haife ni, Kiru Local Government. Kuma alhamdulillahi na taɓa sana'a albasa bakin gwargwado, daga Sokoto zuwa wuraruwa kala-kala. Na kai albasa Onitsha, na kai albasa Aba, sannan na kai albasa Lagos, sannan kuma na kai albasa birnin Kano, na kai albasa Zaria. Alhamdulillahi.
Ranka da menene sana'ar albasa?
To, sana'a ta a yanzu albasa ce. Farko sana'a da muka fara yi, tafiya makaranta. Allah ya ba da iko muka je aka taɓa bakin da aka taɓa ba gamawa ake yi ba. Muka zo, mahaifinmu ya ce a ɗebi almajirai a je a nuna musu abin da aka saba ana yi a gidan gado. Don shi dama mahaifinmu ana ce masa Malam Yakubu, abin da ya saba karantarwa almajirai. Abin da muka taso muka ga yana yi kenan. Sai noman albasa. Noman albasa, na fahimci albasa bakin gwargwado, daga dai irin ta zuwa yafa ta zuwa ta rayu, a cire ta a maida ta komi, sannan a san hanyar da za a bata ruwa ta rayu, a yi mata dai hidimar da aka saba ne mata dai ta koma albasa. Na fahimci wannan, alhamdulillah.
Ranka daɗe, daga wani gari ake shigo muku da albasa ko kuma a nan garin kuke shuka ta?
To, ita albasa yanzu dai muna nan Lagos, Sabo Owode. Daga wani gari ake kawo albasa, ake kawo ta nan garin, ba a nan muke shuka ta ba.
Ya yanayin kasuwancinta a wannan gari na Owode?
To, yanayin kasuwancin albasa a nan Owode, alhamdulillah, akan ɗorowa a tirela ne a zo a sauke, bayan Allah kuma su so su saya su tafi kasuwoyinmu na ƙauye su karka su saya. Wanda kuma Allah ya ba shi iko zai zo zai saya, zai wani amfani da ita, ina zuwa ya zo iske mu a nan mazaunin mu, ya zo ya saya ya tafi je amfani da zai da ita.
Yanzu kamar wannan kasuwa ta nan garin tana kamar ciyar da gurare nawa ne a wannan yanki na ku?
Ai wannan kasuwa ta wannan gari, alhamdulillah, takan ba da gudunmuwa 100% ga sassan ayyukan da sassan ƙauyukansu. Yanzu dai kaga ga kusa kusan nan Ilaro, muna ba su kaya, duka gama ɗin mu ce, tunda shi wannan garin daga Ilaro yake, Ilaro ɗin ita ce local government ɗin, kuma muke ba ta kaya. Sannan ga Idiroko, ita ma muna ba ta kaya daga nan, daga nan har tsallaka bakin boda. Ga Addo, ana ba ta kaya daga nan. Ga Ota, ana ba ta kaya daga nan Sabo. Risada, sauran gurare da yawa ga sunan ƙanana ƙanana, waɗanda manyan manya ne da suka ɗan zagaye wannan garin na Sabo Owode, su ne suke ɗaukar kaya a nan, ake ba su kaya daga nan.
Yanzu kamar a nan garin kuna sauke kamar mota nawa ta albasa, kuma ya yanayin ɓangaren wani irin gudunmawa kuke ba al'umma na arewa a wannan ɓangare na?
To, alhamdulillah, a nan duk sati mukan sauke tirela biyar, shida, bakwai. Duk sati muna wannan saukalan. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shekaran jiya ka zo, da motoci nan gurin za ka gansu ba su da iyaka, suna nan ba su da iyaka. In wannan ta fita sai wannan ta higo a sauke, wannan ta fita, wannan ta higo a sauke a nan.
To, kamar adadin matasa nawa ne suke ƙarƙashin ɓangaren ƙungiyar da kake shugabanci?
A ba za su lissafu ba, don yanzu ita abin da ya sa ba ta lissafu ba, albasa uwa ce, uwa ce albasa. Don mutanen da suke ƙarƙashin albasa, Allah shi san yawansu. Da Allah ya yi na san da zuwan ka, da sai a ɗan ɗauki ko da ƙaramar kasuwa ne da take ci, a nuna maka hotonta ka gani, ka ga mutanen za su lissafu masu albasa, ba za su lissafu ba.
To, wani kira za ka yi wa ga matasa da suke zuwa daga arewacin Najeriya don wannan kasuwanci?
Aini kiran da nake wa matasa su zo su shiga wannan kasuwanci ya yi yawa, ya kuma ya yi yawa. Domin abin da sa ita wannan da'awa ban ma fara ta farkon farko ma, ni sai da ne tsaye na kira jama'a akan ta tukuna, a zo akan wannan hudar, a zo a duba a ga menene za a kan wannan. Ita wannan hudar mun fara ta tun da ɗan daɗewa da yawa, saboda abin an ce ya gurguje ne, dan mu mato ce take ba mu shan ruwa.
To daga baya da mato take ba mu shan ruwa da yawa, muka ga abin da ya kai ya kawo ne, muka ba mai girma shawara, Allah ya kara masa lafiya, Sarkin Hausawa, ya ce mana ga yadda za ga yadda za, kuma muka samu nasara.
Yanzu kamar a wannan ɓangare naku, daga ina kuke shigo da wani albasa, kuma irin ƙalubale ake samu na harkar tafiye-tafiye da ita, musamman daga arewaci zuwa kudanci?
To ka san ita albasa sahi sahi ce. Idan an yi wannan sahi, in wasu lokutan suka koma sai a koma wannan sahi. In an yi wannan sahi, in wani lokacin su koma wannan sahi. Saboda rani mukan ɗauko albasa daga Sokoto ne. Damuna Allah ya kai mu da muka ɗauko albasa daga Zaria. Amma yanzu daga Sokoto muke ɗauko albasa. Mukan lodo albasa a tora ita a mota. Gaskiya al'amari mukan samun damuwa akan hanya kala da kala, ba kala ɗaya ba gaskiya. Don ko jiya jiya ɗin na raba rigima direbobi da masu kaya a ciki, saboda a me ya haddasa rigimar nan? Buhuna sun yi yagi akan hanya, suka yi tsalle suka ce ba su amincewa masu kaya. Direba shi kuma ya ce shi kuma ba shi haddasa wannan al'amari ba. Aka kai ruwa rana, aka kira ni shi, to ba haka za a yi ba, a zo a sulhunta wannan al'amari. Aka sulhunta al'amari, kowa ya gane gabansa yadda za a yi. Amma matsaloli muna samun sakan hanya. Amma matsalolin da suka fita mana da hankali bisa tsakani da Allah, babu matsalolin da suka bata mana rayuwa illa iyaka daga kan Ogere zuwa shigowa garin nan.
Kuma hakan yana haifar muku da asara, musamman gashi kayan nan na gwari ko?
Kuma hakan yana haifar mana asara, don akwai lokacin da Allah ya mu da kai shaida ne, an ɗoro wa motar ka barkono a sama, ko kan a zo na yan gari sun tsalle sun sauke barkono a kan hanya, ba zo da shi nan ba. Dole kai kai ba hutu ne in baka manta ba na Abdul Ganiyu, yan gari sun suka ɗauke kayan na kan hanya, Allah ya mu da shi ya biya.
Da 250,000 lokacin.
Kuma akwai yan ma'aikata akan hanyar nan gaskiya al'amari, amma gaskiya tabba tabba ɗauka kaya yan gari da suka ɗauki wannan kaya.
To a wannan gari naku mai albarka akwai, na san, ƙungiya ta masu harkar fataucin kayayyakin abinci. Ba ku da wannan ƙungiyar a wannan gari naku?
A mu muna da ƙungiya ta mu ta albasa gaskiya.
Wani suke muku akan wannan ƙungiyar ku ta masu harkar fataucin kayayyakin abinci?
To gaskiya mu ƙungiyar mu ta albasa tana tsaye akan ba da gudunmawar wannan abu in shari zai haddasa masifa a gari ta yi tsaye ba ta amince ba. Don kamar wannan abu da na gaya maka, da wancan aka kwashe wancan kaya, ƙungiya ta yi ta tsaye akan al'amarin, aka san hanyar da aka ba gyara al'amarin, bai kawo tashin hankali ba. Jiya ma na kuma gaya maka da muka yi sauka ne, buhu biyu na albasa suka yage. Kaga buhu biyu na kuna da kuɗi da yawa, amma ƙungiya ta yi ta tsaye akan al'amarin, an samu zaman lafiya akan al'amarin.
A wannan ɓangare, a wannan kadama, wani kira za ka daɗa yi musamman akan a tsaye akan wannan matsaloli da suke kawo muku koma baya a sana'ar ku?
To ni gaskiya ina ga kira ga shugabanninmu mahukunta, su suke da dama akan wannan al'amari. Bisa ga in mun taho da mota mun shigo cikin gari, Allah ya ba da iko su magance mana al'amarin. Ko da motar mu ta samu matsala akan titi, taya ko lagireto ko wani abu ya samu motar mu, su ba da gudunmawa kada wani abu ya samu motar nan. Shi nake kira ga hukuma ta kula mana kan wannan al'amari. Ina kuwa fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko suna na Alhaji Kamil Haruna, kuma an haife ni a jihar Kano, Kiru Local Government. Na taso tun farko a kan wannan harkar sana'a albasa, domin daidai gwargwado ba abin da zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, domin na daɗe a cikin wannan sana'a. Kuma tun albasa tana albasa nake albasa, tun albasa na albasa take albasa, domin tun albasa muna sayo ta, ina zuwa Kano ina sayo albasa tun tana kamar kimanin naira 1,500 da 200 buhu nake fataucin albasa. To da ina ɗan yin fataucin ta, ina kawo Lagos in sayar, tun ba mu fara saukewa nan wuri ba. Ina fataucin ta, in na zo na kawo Lagos mato na sauke, wata ran ɗan rago kamar ɗan kaɗan zo nan in sayar, in ta ƙare in koma. To alhamdulillah, Allah ya daɗa kawo mana ci gaba, mu ma muka samu 'yancin kanmu, muna sauke kayan mu a nan garin. Domin kafin mu fara saukewa ma da ƙarfin mu bai kai ba, muna ɗan zuwa Ogere, muka ɗauko mota mato sai mu ɗan a ɗan karo mana buhu 50, buhu 70 haka. Ƙarfin mu bai kai na mota ba, sai a sauke mana Ogere, sai mu tura motoci su ɗauko mana. To cikin Allah da ikonsa, har Allah mu ya daɗa taimakon mu, Allah ya tallafa mana, yanzu gashi muna kawo tireloli, ba ma tirela ɗaya ba. Dan a duk sati sai mu sauke tirela irin huɗu, biyar, shida ma, wata ran ma fi ma.
To me yafi baku matsala a wannan kasuwanci?
To alhamdulillah, gaskiya mu yanzu Abubuwan da suka dan ba mu matsala a cikin wannan kasuwanci, gaskiya ba irin magana da shi ciyaman ya faɗi da ranka ya da shi ma ya faɗe ta, haka ciyaman yan ƙarfe shi ma ya faɗe ta. Gaskiya muna samun ƙalubalanta yan gareji, domin yanzu akwai direbobi da dama, yanzu wani in kika ce mai ga kaya ɗauko ya taho waje, ba zai zo ba. Domin wannan matsalar ta yan gareji har ta haifar mana da direban da zai ɗauko kaya ta Mile 12 da direban da zai ɗauko kaya ta Owode, farashin motar mu daban ne. Idan wancan ya ɗauka 8,000, mu saboda matsala hanyar mu sai mun biya 10,000 dubbu. Kin ga ƙarin 2,000. Saboda me? Saboda direba in ya zo tun daga Bega sai ya riƙe kamar 200,000 ko 150, wannan hanya zai rarrabar da ita. Wanda zai tafi kuma daga Sokoto ya tafi Mile 12 direct, ko 10,000 ba zai kashe ba. To kin ga wannan mu mun samu wannan matsalolin sosai, yana ba mu matsala gaskiya.
Ya yanayin farashin albasa? Kwanakin baya na san ta kai wajen 300. Me yanayin kasuwa yake a yanzu?
To alhamdulillah, shi farashin kaya ai lokaci ne. Duk abin da ya karanci, ko ba albasa ba, ina dan samun hauhawar farashi. In yi yawa ko farashi sai yana sauka. Gaskiya ne, lokacin kwanakin ba albasa an sai da ita kamar har kimanin 300,000 an sai da albasa. To arewan ma lokacin ba ta sosai, tunda arewan albasa yanzu ta kowane sashi ta bulo, amma a wannan lokacin da ake wannan albasa 300,000, albasa Zaria ne kawai akai. Sokoton ma sai kaɗan kaɗan ta ƙare, da duk wasu gurare sashi Maiduguri ina da ake albasa babu, sai ta ɗage sai ta area jihar Kano ta Zaria. Kin ga lokacin nan dole albasa, duk abin da aka ce ya karanci dole ya daraja.
Yanzu me za ka tallata masu kallon mu wannan kasuwa ta ku ta albasa?
To alhamdulillah, gaskiya masu kallon mu, mu albasa alhamdulillah, alhamdulillah na faɗi, mun gode sosai, mun yaba, saboda albasa a kullum kamar yadda na faɗi can baya muna ɗan kawo ta kaɗan kaɗan har yanzu. Yanzu kuma ni da kaina yanzu ban san iya yawan 'yan albasa a garin nan ba. To kaga ba abin da zan ce sai godiya. Haka wasu ma wanda za su zo muna masu maraba, su ma su zo. Duk an miya ti daɗi daman maciyan to an ce ba san menene ba sai abin da. To masha Allah. Haka wasu ma wanda za su zo muna masu maraba, su ma su zo. Duk an miya ti daɗi daman maciyan to an ce ba san menene ba sai abin da. To masha Allah.